Abubuwan ɗin, waɗansu cuɗanyan ɗin, a san yadda za a tafiyar da abu yadda ba zai zo ya ɓata wa al'umma zuciya ko kuma da duniya zuciya. Don wannan abin da aka yi ya yi ƙazanta. To kaga abu ne wanda wa'anda suka yi abin nan wallahi ba su kyauta ba.
Madalla, Alhaji
Abubakar. Komin laifinsa dai ba su kyauta ba. Bai cancanci a ce a jira zaɓe.
Madalla, za mu dawo gare ka. Alhaji Adamu Dalhatu Danjuma, ka saurari Alhaji Abubakar Garba wanda ya bi sahun manyan wato ƙasashen duniya domin ya yi Allah wadai, ya cewa wannan bai cancanta a ce shugaban ƙasa da aka zaɓa aka bi ta ƙuri'a sai kuma yanzu ya zo a ce a kashe shi. Sai zamana cewa akwai waɗanda suke gani kamar ita ƙasar Haiti ƙasa ce ta mulkin mallakar Faransa. Wato kenan idan aka duba da wasu ƙasashen ma nahiyar Afirka wacce wato Faransa ta rena, babu bambanci a maganar in siyasa waɗannan ƙasashen. Idan ka duba yawanci za ka ga cewa sun bi ta juyin mulki, domin idan ka ɗauka misali kamar ƙasar Mali, za ka ga cewa matsalar tattalin arziki wato da kuma zan ce talauci ne ya kai ga hamɓarar da ainihin wato wannan shugaban ƙasa. Idan ka duba kuma abin da ya faru a ƙasar nan na baya wanda aka hamɓarar da shugaban ƙasa wanda ake buƙatar a yi maza-maza a miƙa mulki, ya zama da cewa yanzu sai an ɗauki wani tsawon lokaci kafin a haɗa zaɓe. Kuma idan ka duba tafiyan da ake, ba arzikin ba ne babu, da akwai arziki, domin su turawan mulkin mallakar sun samu arziki a wannan ƙasar. To shi zama da cewa yanzu da akwai matsala, mutane sun fito kan titi domin zanga-zanga, nuna ɓacin rai, kira daga gwamnati, kira da shugaban ƙasa ya yi murabus, a sa wani, wannan shi ma zai zo ya murabus. Haka ake juyi-juyi ne. Kai ya ka gani za a iya magance wannan matsala? Domin wannan shugaba da aka kashe shi, wanda ainihin Alhaji Abubakar Garba ya ce abu ne da bai dace ba, a jira a yi zaɓe mana, idan da akwai matsala sai a kawar da wani a saka wani. Yanzu kai wani mafita ne ga ainihin wannan ƙasar ta Haiti?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato dai a taƙaice ina son fara wani bayani akan cewa mu baƙaƙe.
Babu laifi.
Har ila yau ana kan nuna cewa baƙi bawa ne. A lokacin da aka rinka yaƙin mallaka ko kuma ana kasuwan bayi, ana sayar da baƙaƙe, yawanci su ne bayin ɗin. To har ila yau akan wannan tafiyan ake, amma suna masa wani salo.
Sabon salo ne.
Sabon salo ne ake yi, ana halaman kamar dai ana cewa ya ƙare, babu bauta yanzu,
ba irin bauta na da ko?
Ba irin bauta na da, amma kuma akan wannan ake. Domin ila yau ka gani, ka duba dai shi wannan ƙasa Haiti nan ba a cikin Afirka yake ba, amma kuma ƙasan baƙaƙe ne. Kuma wa'annan baƙaƙen da suke wurin ɗin, a lokacin da ake ɗaukan su na kaiwa manyan ƙasashe kamar Amerika da sauransu, waɗanda suka kasa akan sauke su a nan, a ɗauki ƙarfafan a ƙetare da su Amerika. Waɗansu kuma daga cikin su ɗin a sauke su a nan Haiti ɗin, domin watakila wanda suke da manyan gonaki ana ayyukan ɗin kakao da sauransu, akan dakatar da su a nan ɗin. Da yake kasuwan bayi ne, in an zo an zaɓi, an zaɓi na zaɓa, sauran ɗin an ƙetara da su. To wa'annan da kaga suka kafa ƙasan Haiti ɗin. To a misalin da ake ciki yanzu ne da suka zo suka bincika kuma suka ga cewa baƙaƙen da aka bari a wurin ɗin ai sun yi aiki, bayin kuma suna kan bayin ɗin, kuma suka zo suka yi aiki, suka ga cewa akwai, a sai wannan ƙasan ɗin ma mai arziki ne. A binciken da su turawan mallaka suka duba, suka ga ƙarƙashin ƙasan ɗin ma akwai dukiya da yawa. To me ya kamata su yi? Irin horon da ake yi wa ƙasar mu Afirka nan, dole wannan horon ɗin za a yi musu. Ba za a bar Ba bambanci.
Ba bambanci.
Domin menene? Su a can kuma ma sai suka zo, abin ɗin ya zo musu da ruwa da wuta ne. Ba kuma ruwan sanyi ba ma, ruwan zafi ne a gefen su Amerika, ga kuma wutan da Faransa ke haddasa musu. Sai zai kasance yanzu a dukkan wani abin da ake yi, ba a barin wani shugaban da zai ɗauki wata
mataki.
Wani mataki.
Ba barin su su ɗauki wani mataki hakan nan, sai dai abin da aka sa musu. Yanda ake bautar da ake tafiyar da ƙasan Afirka nan, haka aka ringa tafiyar da su a nan wannan ƙarnin ne. To ya zo ya kasance yanzu kuma a kulli yaumin in sun ga ana kaman samun ɗan sassauci da zaman lafiya a wurin ɗin, sai su fito da wata sabuwar salo, su gwamnatin mallakan ɗin. To abin da dai ya dace mu har ila yau baƙi dai akan ana gani akan dai bawa yake har ila yau. In dai ana so a magance wannan, in ba an samu baƙaƙe gabaki ɗaya sun samu 'yanci ne da wannan ana nan daidai wa daida da sauran misali kamar mu ce da turawan mallakan ɗin da sauransu, in dai suna tafiyar da mu kuma akan ƙarƙashin su muke, to wannan abin ba zai zo ya taɓa ƙarewa ba. Duk yanda aka yi, don na yau salo da kake gani da suka tsara shi abu ne kuma abin da ake aiwatarwa yau, ai ba yau ake tsara shi ba. Abu ne su suna da kundin takardun da suka tsara cewa ga yanayin da abu zai tafi.
Kowane shugaban ƙasa ne ya zo, su ƙasan dimokuraɗiyya suke yi, za ka ga cewa duk shugaban ƙasan da ya zo, ai akwai sai ya je ya duba menene a cikin kundinsu na tafiyarwa. A wannan ɗin, a wannan yanayi suke ta tafiya haka. In ba dai a yanzu an samu an yaƙi wannan abin ɗin, kuma baƙaƙe ne kuma ya dace su jawo wa kansu wannan 'yancin ɗin da nuna wa cewa wasu wannan Turawan ɗin cewa yau daidai muke da mu da su, farin fata da baƙin fatan ɗin ba su fi mu a komai ba. Sai dai mu ce ma watakila a waɗansu abubuwan ɗin ma mu baƙaƙe mun fi su. To, ko da yake kuma sai zai kasance yanzu dukkan shugabanninmu da ake sakawa a wurin ɗin karnukan farauta ne. Shi ne kuma yake jawo irin waɗannan ɗin. Domin kowa in yana son mulki yanzu nan sai ya nuna wa su Turawan mallakan nan cewa abin da suke so nan zai yi musu, zai aiwatar musu. In ya zo kuma bai yi wannan ɗin yadda suke son ba, shine za ka ga sun yi murabus da shi. To wannan al'amarin ɗin na da wuyan sha'ani da gaske. Sai dai kuma an zauna an yi nazari a kai yadda kamar Union Africaine take, domin dole ne za su nuna cewa abin ɗin akan baƙaƙe yake, duk waɗansu abin da ake yi. Ka duba in bashi ne, ba wani ƙasan Turai da za a ce ana ba su bashi irin da ake ba ƙasan Afirka. Kuma dukiyar da ake ɗauka ne ƙasan Afirka ake ɗauka ake tattalin shi. Shi ma wannan Haiti nan mu ɗauke shi da kan kaman Afirka ne. Ko da yake ba cikin Afirka yake ba, Pacific yake ƙasan, amma kuma ƙasan baƙaƙe ne. Kuma suna tattalin arziki sosai. Har ila yau ba a taɓa barin su ai su mori arzikin su yake ƙarƙashin ƙasansu. To wannan dai abin dai har ila yau na faɗan cewa in ba dai baƙaƙe shugabanninmu sun yi riƙo da amana da kuma cewa a yi tashi ɗaya na yaƙan wannan al'amarin ba, to abu zai wuya da gaske.
Madalla, za mu dawo gare ku, jama'a masu kallon mu da sauraro. Kun saurari wato manyan baƙi da na gayyata wannan zaure, wanda wato baki ɗayansu suka yi Allah wadai game da wannan hari da aka kai wa wato shugaba, zan ce marigayi Jovenel Moïse, wanda wato ya rasa ransa sakamakon wani hari da aka kai a daren jiya Talata zuwa safiyar yau, wato ƙarfe 6 na agogon wato ƙasar Kamaru da Najeriya da kuma Niger, sakamakon a faɗan mutane tsadar rayuwa. Mutane dama sun fito kan titi gudanar da zanga-zanga ranar farko na wannan wata da muke ciki, wato watan Mayu kenan. Kuma ba karon farko ba ne, a 2019 ma sanda ainihin mutane suka fito kan titi domin gudanar da ainihin wato zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin shugaba da ya ɗauki mulki a hannun wato, zan ce tsohon shugaba wato Michel, da yana kiran shi da Michel hakan nan, ya ɗauki wannan mulki. To yanzu ya kuke ganin wato ci gaban wannan ƙasar ta Haiti, duba da wannan rahoto da muka ji daga bakin Fatima Hassan, wadda a halin yanzu dai mu tamkar wannan ƙasar na cikin wato matsalar da suka kasance a tun ƙarni na 14, amma yanzu ƙasar na buƙatar wato a taimaka musu. Taimako ta wani fanni? Suna buƙatar abinci, bayan kuwa suna da tattalin arziki, suna da wato dukiya a ƙarƙashin ƙasa, amma wannan dukiyar sun kasa sarrafa shi, duk da cewa da turawan mulkin mallakar Faransa na sarrafa wannan dukiyar na ainihin kansu ne, ba na ainihin waɗannan wato na ƙasashe na ƙasar Haiti ba ne. Wato ƙasar Haiti na nan tamkar wato nahiyar Afirka, da yake waɗannan baƙaƙe da aka ciro su dai an kai su ne wannan ƙasar domin wato bauta da kuma bauta na taimakawa ainihin Turawa. Wannan shine batun da za muke tattaunawa tare da manyan baƙin da na gaishe sa. Har ila yau nake ce muku muna buƙatar wato kasance da mu a cikin wannan shirin. Muna buƙatar ku turo mana naku ra'ayin game da wannan batun da muke tattaunawa. Alhaji Abubakar Garba, kafin da mu ɗauki ra'ayin masu kallo da sauraro, ina tambayar da zai ma Alhaji Abubakar Garba, sannan kuma in dawo ma Alhaji Idala Danjuma domin mu ɗauki ra'ayin masu kallo mu da sauraro. Alhaji Abubakar Garba, a tafiyar da muke sai na lura cewa a ko da yaushe ƙasashen da aka yi wa juyin mulki, ko da a Haiti in ne ko ma nan ƙasashen mu nahiyar Afirka ne, ana amfani da wato matsalar yunwa da zai iya kai mutane ga ainihin wato fitowa kan titi na gudanar da zanga-zanga. Idan ba mu manta ba, a ƙasar Sudan, abin da ya sa ne aka kashe Umar, aka cire Umar al-Bashir daga wato kan madafun iko saboda tsadar biredi. Bayan kuwa ainihin dawa, alkama da shauransu, wannan ƙasar na ƙoƙarin ganin cewa sun wato aiki a kai, amma ya zama da cewa su kansu biredin da ake sayar musu ya kai wani farashi da a gaskiya ba yanda za a yi. Yanzu wani mataki ƙasashe za su yi ɗauka, masu arzikin ƙasashensu ya su ɗauki matakin kuɓutar da kansu daga cikin irin wannan halin? Domin idan ba haka ba, a ko da yaushe da mutum ya ɗauki mulki sai an hamɓarar da shi. A Kamaru ma an so a yi haka 2008, al'amarin Allah ya sa shugaban ƙasa Paul Biya na da ƙafa, wato ya yi tsayuwan daka, da ba za ka ba da waɗannan Turawan da yanzu haka na manta da shi.
Kai me za ka iya cewa, wani mataki za a iya ɗauka domin kar a dinga samun ire-iren waɗannan matsaloli na tsadar rayuwa da kuma tunzura mutane fitowa kan titi domin gudanar da zanga-zanga?
To, Zakari, mutane ba su shina ba. Ita kanta ƙasashen namu a ƙarƙashin waɗannan manyan ƙasashen suke. Kuma muna sake jaddada wa mutane cewa kafin mu ɗauki 'yancin kai ko kuma kafin su ba mu wanda abin da ake kira 'yancin kai, da akwai irin yarjejeniyar da aka yi tsakaninmu da su. A duk wani fanni sun ɗaure mu, shaida suka tafiyar da mu. A lokacin masu iliminmu, masu tafiyar da ƙasashenmu ba waɗansu ba ne, su Turawan ne. Don mutane su gane, abu ne tsakanin Faransa ne, in ƙasashen da suke amfani da harshen Faransa, tsakanin Faransa ne da Faransa. Don a lokacin waɗansu gouverneur, waɗansu représentant duk su ne, suna ne, wane ne shugaban ƙasa. In ka lura kuma duk yadda suka tsatsa abin domin me? Kada su bar mu ne mu yi yunƙuri. Shi yasa ka ga duk wani matsalolinmu yanzu haka da muke ciki akan mutane su yi bincike akan wannan yarjejeniyar ɗin ne. To amma a cikin shugaban Afirka da akwai waɗanda suke da zuciyan cewa a fita cikin wannan yarjejeniya, a dawo a zauna a yi magana, kowa ya samu ko kowane ƙasa ta samu amfanin abin da yake ƙarƙashin ƙasanta. To a ciki kuma da akwai waɗanda ba sa son wannan. To shi sa ga su waɗannan manyan ƙasashe me suke yi? Sai su raba mu. Shi ne ake ce diviser pour mieux régner. To ka ainihin matsalan Afirka kenan da shauran ƙasashe. Don kowanne abin da ya fice a Haiti, da su fa wayannan Haiti su ake ce da suna son ƙasansu ba za su kai wannan matsayin kisa ba. In aka tambaye su me isa, sai a ce ba ku yanzu kai wanda za a ba wa gwamnatin, me za ka kawo sabo a cikin abin da wancan bai yi ba? Tun da ike duk wani abin da kuke sarrafawa a ƙasashen ba ku kuke ba da farashinsa ba. Me za ka canja? Ba abin da za ka canja. Sai dai ka sake bar musu, inda suna ɗauka a faran, da su ɗauka a rabin faran. Su sake kwashewa kuma, su sake tsiyatar da ku, su sake tsotse arzikin ƙasanku. Shi sa ka ga duk ƙasashenmu ake nema a yi kudeta. Domin me? In aka ga cewa kana buɗe ido, kai shugaban ƙasan, ko kuma sun tsaya sun baka a cikin tafiya, sai suka yi la'akarin cewa abin da suke so su yi ba ka so ka ba su. To za ka ga za a kawo maka, za a soma rufe hanyoyin abinci. Domin me? An san cewa ba abin da ke tada hankalin al'umma kamar abinci. Shi sa ka ga duk wani abin da ake yi kamar blé, kamar wanda ake da sha'anin fulawa, dawa da shauransu, duk a ƙasashenmu nan ake kwasa a tafi da shi. Wajen dawowa ba mu muke sa da farashi, amma wajen ɗauka su suke sa mana farashi. To ka gani ai, in suka yi hakan nan menene? In suka ce bon, daga yau abincinku ga farashin da za ku sayar da abincinku, in ba haka ba za mu saya ba. To kaga dole ne in ba gwamnati mai kishin al'ummansa ba, shi ce zai bi su. In ya bi su kuma me zai ta? Shi a kawo duk irin wannan inda ka ji zancen baradi da shauransu nan ya haɓaka. Aka zo da koran mai ƙasa, aka zo da kashe-kashe. Duk wannan abubuwa abu ne da bai cancanta ya yi shi ba. To amma ba sa son ka, sai sun kai ka, sun san al'umma ba za su yarda ko zama da yunwa ba. Sai su kawo maka, sai su tsadanta maka abin da yake nan shine al'umma. To kaga shi yasa duk waɗannan abubuwan me a ciki? Ina sake nanatawa, mu ƙasashen Afirka, 'yancin da suka ba mu ba 'yanci suka ba mu ba, suna ne sun ba mu 'yanci. Amma me suka yi? Sai suka riƙe mana 'yancin tattalin arziki. A nan suke wahalar da mu da su ilimin kimiyya. Yanzu nan za su ce maka ordinateur kan nan a can za a ce maka dala 40, amma kai in ka zo za a ce maka 500. Dala 40, kowa na da kwamfuta yanzu haka a ƙasashen su, amma nan ba kowa ba ne zai iya sayan kwamfuta. Sai ka ji an ce maka kwamfuta 700 000. Misali nake baka.
A gaskiya,
jira-jirai ma can suna da kwamfuta. Wai me isa mu ba za su ba mu kwamfuta a même valeur nan ba? Kuma abin da ake aiki a cikin kwamfuta na a ƙasashen mu ake ɗiban duk wa'annan ƙasar ake tafiya, duk wani composant électronique a ƙasashen mu ne, ba su da shi.
To ka ga ina cikin abubuwan da al'ummanmu, na faɗi, na sake faɗa, dole ne a samu sababbin génération da za su haukace, su gwammace, su yi perdre ɗin rayuwansu, amma masu zuwa daga baya su ci amfani, domin sun riga sun ɗaure mu. In ba hauka ake yi ba, ba za a jitu ba. Kuma dole ne in aka zo yin haukan, ya zama da cewa muna da masu ilimin kimiyya da abin da yake ƙasanmu, za su dinga créer su machine, su waɗansu abubuwa wanda zai canje su, ko dai ba yadda suke so ba, amma zai abin nan. Don murdin ba mu muke ba da farashin kayanmu ba, mun zama bayi.
Madalla, ba mu ke ba farashin kanmu ba, mun zama bayi. Alhaji Adamu Alhaji Dalhatu Adamu Danjuma, ni kai me za ka yi cewa? Domin idan aka duba, ɗazu nan na yi wannan bayani, idan ka duba ƙasar ita Haiti, ƙasar mallakar Faransa ce. Idan ka duba kuma shauran ƙasashen na mallakar Faransa ma na nahiyar Afirka, za a ga cewa wato duk siyasa ɗaya ke tafiya da shi, ko da wancan shashin ma ba a Afirka suke ba. Amma idan ka duba, ai baƙaƙen fata ne ko? To mece ce matsala? Me yasa a ko da yaushe ake samun ire-iren waɗannan matsaloli a ƙasashen da Faransa ainihin ta rena? Duba da cewa renon Ingila ba a samu ire-iren waɗannan matsalolin, duk da cewa da ana samu, amma ba kamar na ainihin renon Faransa ba. Ga rikicin ta'addanci, ga matsalar yunwa, durƙushewar tattalin arziki, sai waɗannan ƙasashen kawai da renon Faransa ne ake samu ire-iren waɗannan. Mece ce matsala? Faransa ne reno da ta yi ne da ba ta yi shi sosai ba ne, ko kuma a'a, menene na?
Da Allah zan yi ɗan ƙari kafin Adamu ya yi magana. In ka lura, duk shauran tsibirin ɗin da farin fata suka yi yawa, ai ba a da matsala.
Ai ba matsala.
Shi Haiti inda Abin da nake son ƙara mutane
shi Haiti. nan ita ce ayar tambaya ko? Duk da cewa waɗannan tsibirin za ka samu ma da ko daga ciki da akwai Faransan.
Faransa ma na cikin yawancin, amma farare su ne akan abu, shi isa kaga ba su da matsalan da Haiti suke da shi.
Madalla, wannan ka gama magana, mai mana amsa za ka yi.
To, wato wannan babban abin da yake a cikin duk wannan lamarin nan, in ba dai ƙasashen Afirka sun zama producteur kansu ba, akwai a yi créer su industry. In ba a wannan ake ba, domin duk dai abin da za a ce an noma a ƙasan ku, an je an sarrafa shi wani ku, an dawo an sayar muku, to ana riƙe da ku. Ba yanda za a yi. Ka yi misali akan mallakan Faransa da mallakan Ingila. Sai in ce maka yau ka duba ko makwabtanmu nan Kamaru kawai, ka duba ka gani.
Najeriya ko alal misali.
Alal misali Najeriya ko da Ghana da watakila da wayansu haka na bayan su Sierra Leone da sauransu.
su. Su Zimbabwe,
Ka gan da yake su man ɗin nan mallakan Ingila ne, amma irin yanda ake tafiyar da lamuransu.
Ko suna da kuɗinsu.
Yanda ake tafiyar da lamuransu ba irin ɗaya ba, ɗaya ba ne da namu. Misali, ɗauki maka ƙasashen duniya masu noman kakao, ƙasashen da renon Faransa ne. To ka duba, banda a Kamarun da aka zo aka yi créer Chococam da ake sarrafa ko chocolat ɗin a nan. Kuma waye suke kan wannan abin nan ɗin? Turawa ne. To in dai ya kasance ba yau chocolat yadda ake yin shi a nan, sai in ce maka wato ɗaya, wato 5 daga cikin 100 ne ake bar mana Kamarun nan. Amma duk mai kyau ɗin sun tantance shi, tafiya ake da shi.
Wato nan burbuɗin ne kawai.
Burbuɗin ake bar mana a nan. Burbuɗin ɗin kuma ma wato wanda dai irin ya zama ka wanda za ka yi bola. Shi ne sai a bar mana shi a nan, mu ne bolan ɗin da za a ci mu yi amfani
da shi. Kamar banana ne ma ai.
Kan banana ne.
To, in ka je gonan banana kullum a nan, ka je nan Jumben nan, za ka zo ka gani mota nawa ne suke tashi. Tsinewa ake, ana cirewa, suna da injina nan ana dubawa, injiniya suna nan ana duba masu gini, ana saka shi a kwali, a naɗe, tafiya ake da shi. Wanda ya saura ɗin za ka ga suna kiran shi banane cochon ma ake ce mana.
Ni ba na katse ka ba. Ni da akwai wani abin mamaki da na gani da idona. Wani banana ne aka nuna min a karton haka na cikin akwati. Na ce ai banana, na ce ai wannan bai nuna ba ai. Aka ce a wannan ya nuna. Na ce kamar ya nuna kuma gashi ruwan ganye.
kore
Aka ce ai na Turawa ne. Na ce a'a, na Turawa kamar yaya? Namu in kuma ya yake? Shi na ga cewa namu in kuma wani ruwa ne daban. Aka ce ai wannan na Afirka ne, wannan mu za mu ci. Nasu daban. Idan ka ga mayin da yake a mulmule, daban ne da
namu a nan. To shi ne ai, ka ga irin wa'annan ɗin ne a har ila a yau a riƙe suke da mu. In ba an bar mu, wato in ba kamar yau an samu mun yi industrializing kanmu. Ko a Kamaru ba ana noman shinkafa ba? Ana yi a nan Santchou, ana yi a Yagoua da sauran wurare da yawa.
Yanzu har Bahun nan ma da
a nan ma Bahun nan akwai wurin da ake ana noman shinkafa. Shi ka duba ka gani, shinkafa da ake noma a Kamaru ana cin shi a Kamaru?
Ba shi ba, na waje ake ci.
Na waje ake ci. Menene ya saka sai a ɗauki naku ɗin a ce muku a'a, naku ɗin za a je kuma ɗauko ake ɗauka a je a sarrafa A juya shi a kuma a dawo muku da shi, a tsayar muku da shi da tsada.
Kamar da yake faruwa a Haiti.
Kamar da yake faruwa To shi ne ya saka wannan, in dai ba an zo an yi créer waɗansu nouvelle génération na, in ba sun dage ne an yi créer industrie ɗin a Afirka nan ake yin komai da komai a nan ba, to al'amarin ɗin ba zai taɓa gyaruwa ba.
a Haiti. Da rake da kakao.
In dai har ila yau za a yi noma ne a ɗauka, a je a sarrafa a wurinsu, a je a dawo a sayar mana da tsada a nan, su kuma za su ɗauka, ɗaukan banza suke masa a nan. In sun ɗaukan banza, sun je sun sarrafa kuma su dawo, sai yadda suka so za su sayar mana. To a sai har ila yau a cikin bauta muke. In ba dai mun warware wannan, mun tantance Wannan zaren ba, to al'amari kan bai zai taɓa gyaruwa ba.
wannan zaren ba.
Sai dai Allah kawai ya kawo mana sauƙi lamarin, insha Allah.
Madalla, jama'a masu kallon mu sauraro, yanzu za mu ba ku dama, wato kuma tofa albarkacin bakin ku game da wannan batun da muke tattaunawa na wato kashe shugaba na wato Haiti da aka yi wato daren jiya zuwa safiyar yau ɗin nan Laraba. A halin yanzu dai, yanda Firayim Ministan ƙasar ya ce, yana buƙatar al'ummar ƙasar su kwantar da hankalinsu, ana kan bincike domin sanin waɗanda wato suka aikata wannan aika-aikan. Kuma idan aka duba, abu ne da mutane ne ke dangantawa da wato wasu ƙasashe, kamar waɗannan mutanen da an samu labarin cewa mutanen da waɗanda suke yaren ainihin wato Spaniya, wato kamar dai 'yan ƙasar ne ko kuma waɗanda wato aka ba su damar yin wannan abin ne dai ya fito daga ƙasar Spaniya. Mun san dai yawanci abin da ke faruwa da ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ma wannan ƙasar da yake ƙasa ce ta baƙar fata, wato babu bambanci idan aka duba da hannun dai Turawa a wannan kisan da aka yi ma wannan wato shugaba mai shekaru 53, kuma yana kan mulki ne tun 2017. A halin yanzu dai matansa na asibiti, rai a hannun Allah, wannan labarin da muka samu. To wannan shine. Madalla. Adamu, za mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro ko mu ji daga bakin su yadda suke kallon wannan kisan shugaban da aka yi a safiyar yau ɗin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, barkanku da wannan lokacin mai tarin albarka. Alhaji Zakari Sadu, barka da lokaci, barka da wannan lokaci. Muna maka fatan alheri. Da farko dai sunana Umar, daga tarayyar Najeriya a jihar Sokoto. Ina muku fatan alheri, yanzu ina zaune a Senegal. Ra'ayina game da kisan shugaban Haiti, gaskiya mu abin Allah wadare ne, gaskiya mun yi Allah wadai da wannan abin. Allah wadai da wannan abin. Saboda idan ka duba har ga an buɗe ƙofa ta kisan shugabanni, gaskiya to abin baya da kyau, gaskiya baya da kyau. Baya da kyau. Shugaba in yayi abin da ba daidai ba, yayi kuskure, in bai adalci ba, to a hito a yi mai juyin mulki, a kama shi, a zo a tsare shi, a aza wani shi riƙon ƙwarya kafin a zaɓi wani wanda an na ƙwarai. Kuma lalube ne aka cikin duhu. To kaga ya kamata mutane gaskiya su mai da hankali. Kisan shugabanni gaskiya ba alheri na ba. Kisan shugabanni buɗe ƙofa ce ta ɓanna, buɗe ƙofa ce ta fasadi. Kaga idan aka ce kisan shugabanni aka yi, tashin hankali zai shigo, kuma za a yi asarar rayuka, kuma za a yi asarar dukiyoyi, kuma ga tashin hankali, babu kwanciyar hankali, kuma ƙasa ta koma baya, ƙasa ta lalace, ta talauci, ta talauce. Don haka dai mu dai muna kira ga sauran jama'a, ga sauran ƙasashe da su yi haƙuri don Allah su daina kisan shugabannin ƙasashe. A daina kisan shugabanni, gaskiya shi na kawo tashin hankali ba ƙarami ba. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare ya kiyaye gaskiya. Kashe shugaba gaskiya buɗe ƙofa ce ta ɓanna, saboda idan ana kisan shugaban ƙasa, to gaskiya sauran ƙasashe sun ka bi sahun waɗannan, kaga abin zai kawo rikici a duniya, zai kawo mutane tashin hankali a duniya, zai kawo ma ƙasa ci baya, zai kashe ƙasa. Don haka dai muna roƙon Allah, Allah ya taƙaita wannan kisa-kisan da ake yi na shugabanni. Allah Ubangiji ya tsare ya kiyaye. Allah Ubangiji shi tabbatar mana da alheri, shi kare mu, shi kare rayuwar mu, shi kare al'ummar mu. Allah Ubangiji shi zannar da ƙasashen mu na Afirka lami lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai TV, barkanku da aiki, especially kai Zakari Sado da abokan tattaunawarka, ina muku fatan alheri.
Sunana Isa Rasta daga nan Gurbin Ɓaure, ƙaramar hukumar Jibiya, jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To, gaskiya abin farko abun takaici ne ƙwarai da gaske kisan gillar da aka yi ma shi wannan shugaban ƙasa, ko kuma a ce wannan tsibiri, a tsibirin Haiti ko kuma Port-au-Prince. To, idan muka kalli abun kuma yana aikewa da saƙo ga musamman shugabanni irin namu na ƙasashen Afirka, musamman a kudu da Sahara. Su ma abin takaicin shine sukan yi amfani da irin wannan salon musamman ga abokan adawarsu. Za ka ga cewa shugaba idan akwai wani wanda yake kila yana adawa da manufofin shi, ko kuma a'a abokan adawa shi aboki ne na adawa na siyasa, za ka ga yakan yi duk iya yadda za a yi ya ga bayan shi. Wasu ma har a kai ga su sa 'yan bindiga daɗi su kashe su. So ka ga ashe wannan yana nuna yadda shugabancin ma yake da wani irin hatsari. Saboda haka wasu in aka ce an yi hakan, to mai yiwuwa za ka tarar da cewa su ma suna da wata maƙarƙashiya ta shirin hallaka wasu waɗanda suke ganin abokan adawar su na siyasa, ko kuma wasu ne waɗanda yake suna adawa da manufofi ko tsare-tsaren gwamnatocinsu. So idan suka ga haka, su kuma sai suka ga suna amfani da ƙarfin mulkin da suke da shi, ga soja a hannunsu, ga 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, kawai sai su sa cewa wane a je duk yadda za a ga bayan shi. Abun takaicin shine mafi yawa gaskiya daga cikin shugabanni, musamman kamar na faɗa na mu Afirka, kudu da Sahara, wasu in suka hau mulkin ma, na farko dai sukan manta da Allah, na biyu kuma sukan manta da mutuwa, sannan na uku sukan manta da hisabi. Mai yiwuwa ko don saboda waɗanda ke zagaye da su ba su, hatta za ka ga wani shugaban hatta abin da ya shafi harkar mutuwa ba a gaya mashi, wai don kar a tunatar da shi mutuwa ma ya ɗan tausaya ma al'ummar da yake jagoranta. Saboda haka wannan gaskiya kisan da aka yi ma musamman shi shugaban wannan tsibiri na Haiti, ni a wurina kisan gilla ne, kuma abu ne wanda yake ba zai haifa ma irin ƙasashen duniya ɗa mai ido ba. Saboda akwai shugabannin adilai waɗanda yake za ka ga cewa abubuwan da suna tafiyar da shugabancinsu gwargwadon iyawarsu yadda za su kyautata ma talakawan ƙasarsu. So in aka ce irin wannan kisan za a yi, amma wasu waɗanda gaskiya za ka ga cewa waɗanda yake su da ma za a samu damar da su ya kamata a yi ma irin hakan. To sai ka tarar da cewa kuma ba a yi masu ɗin ba don komai ba, saboda duk wani ko wata ko wasu da za ka ga sun ce suna masu biyayya ko suna nuna musu ƙauna, to gaskiyan Allah son ba suna son su ba ne saboda Allah, saboda ana jin tsoron irin sharrin su ne. Ma dama suka gane cewa baka tare da su, su sun san yadda za a yi duka su ɓatar da kai. Saboda haka sai ya zama wajibi ga sauran 'yan ƙasa, duk yadda shugaba yake, duk ma abin da zai aikata mara kyau sai a riƙa hailing ɗin shi, ma'ana ana kirara shi, ana cewa eh, hakan daidai ne. To amma dai a ƙarshe dai muna ganin irin zubar da jini haka da za a yi da sunan neman mulki da kuma kowace irin ma manufa ce, wannan ba abu ba ne da zai haifa ma ƙasashenmu ɗa mai ido. Da fatan Allah ya shirya da shugabanninmu su gane cewa shi shugabanci ana yin shi ne don a yi ma al'umma adalci, sannan kuma mutum ya san da cewa gobe kiyama Allah zai tambaye shi da yadda ya shugabanci al'ummar da Allah ta'ala ya ɗora mishi. To, na gode ƙwarai, Zakari Sadu, sai an jima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, ina maku barka da warhaka, barka da shigo mu wanga lokaci. Shugabannin da ke jagorancin tafiyar da wanga ayyuka na Hausa Bakwai, ina masu fatan alkhairi. To, Zakari Sa'adu, barka da kawo mana wanga maudu'u da ka kawo mana na kashe wanga shugaba da aka yi na ƙasar Haiti, ko in ce tsibirin Haiti. Gaskiya ni a ra'ayina abin Allah wadai ne da kisan wanga shugaba da aka yi. Kuma gaskiya Ga dukkan shugabanni ma da ake kashewa, idan ka tsaya ka yi nazari, to gaskiya abin Allah wadai ne. Don gaskiya akwai shugabannin da su masu adalci ma ne a ƙasashensu, kuma sai a yi son zuciya a kashe su. To hatta waɗanda ma ba sa adalci ma a ƙasa, bai kamata a kashe su kai tsaye ba. Abin da ya cancanta, a bi doka irin ta ƙasa wadda ƙasar ta shimfiɗa. Idan sauke su za a yi, a yi masu shari'a, a sauke su, a yi masu shari'a a bisa dokar. In ya cancanci hukuncin kisa, a kashe su bisa doka ta ƙasar da aka yi wannan kisa. Amma irin kisan gilla irin wanga ba tare da shari'a ba kai tsaye haka, to gaskiya ina ganin ba ci gaba ba ne ga ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya gaba ɗaya wa'anda ke aikata irin wanga mummunan aiki. Saboda haka abin da ya cancanta a kowace ƙasa irin wanga ya faru, wanda yake idan shugaba ba mai adalci ba ne ba, to doka ake bi. Idan bisa tsarin siyasa ne aka zaɓe shi, to ai zai kai ƙarshen shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kai ƙarshe, to kar a zaɓe shi, a zaɓi wanda ke kamanta adalci. Wanda aka zaɓa kuma a bi doka, shi kuma a sake jawo shi a mai hukunci irin yadda doka ta tanada, sannan a yanke mai hukuncin in na kisan ne, in ba na kisa ba, in na ɗauri ne, to a yi mai ɗaurin, duk abin da dai doka ta yi a tanadan mai shi. To haka ya dace da a riƙa aikatawa, amma ba kisa kai tsaye irin haka ba kawai. Wannan kisa ko na shugaban ƙasa ko na wani ma wanda ba shugaban ƙasa ba kai tsaye haka, gaskiya taka doka ne kuma saɓa doka ne wannan. Ina fatan jama'a za su gane, su dawo da hankulansu, su dinga bin doka tun daga shugabannin har ma zuwa ƙasa ga shugabannin, dan su ma akwai ire-iren da ake kashewa waɗanda ba shugabannin ba ne ba, amma suna cikin gwamnatin. To duka ya dace da a riƙa bin doka, a dawo da adalci da bin doka da oda. To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Sani Mustapha Malabil, Jamhuriyar Benin.
Madalla Malam Sani Mustapha, madalla, mun gode sosai. Amma abin da nake so mutane su fahimta, wannan ba juyin mulki aka yi ma wannan shugaban ba, domin juyin mulki abu ne daban. Wannan wato kashe shi aka yi, wato 'yan bindiga suka kusa gidansa, suka harbe shi, kuma suka yi tattara nasu, suka yi nasu. Wannan shine. Yanzu haka nan ma matarsa tana asibiti, rai a hannun Allah, duk da cewa dai ya kauce wa yunkurin juyin mulki dai a watan Fabrairun wannan shekara. Yauwa, ba karon farko ba ne aka buƙaci yin haka. Wato wannan dai an dai same shi, amma wancan karon juyin mulki aka buƙaci masa. Wannan karon dai kashe shi aka yi. Da yake juyin mulki yana kaiwa har ga shi firayim ministan ma da bai zai fito yayi magana ba, ko da yake gani Alhaji Abubakar Garba, ko ba haka ba ne? Da yake ga abu ne da kamata ya ce da akwai bambanci tsakanin waɗannan, kamata ya ce an musu magana, juyin mulki daban, kashe shugaban ƙasa kuma daban. Juyin mulkin da ya faru a dai ƙasar Mali, mun ga cewa an hamɓarar da shugaba, aka kama shi, daga baya kuma aka sake shi. Wannan daga ainihin wato ƙungiyar Tarayyar Afirka sun suka buƙaci hakan, har sun buƙaci cewa da idan ana tuhumar shugaba, idan an kama shi, kamata ya yi a wato kare shi ko kuma a sake shi ko kuma a gurfanar da shi gaban kotu, ba dai a ce za a ɗaure shi a yi masa hukuncin kisa ba. Suna ko Alhaji Abubakar Garba, akwai wata doka da ya ce idan an kama shugaban ƙasa a gani ko za a yi hukuncin
kisa? Babu wannan dokan. Ba doka bai baka izini ka yi wa kanka shari'a, ka yanke wa kanka shari'a ba.
Kuma doka ba ta ba da izinin
juyin mulki ba. Bai ba da izinin juyin mulki ba.
Madalla.
Abin da doka yake so, in ma kun yi juyin mulkin da ku kanku doka bai ba ku izini ba, ba ku da izini da ku kanku za ku yanke wannan hukunci. Sai ku kai shi wajen shari'a, masu shari'a da ya cancanta, su ne da su yanke masa hukunci akan abin da kuka yi zargan shi da shi. Kamar na zancen Haiti da kake magana, kuma dole ne mu faɗakar da al'ummarmu. Ba wai ina da bambanci. Wannan na Haiti nan ba wai kudeta aka yi ba. Shi a irin wannan ana kiran shi wai révolution du palais.
Yauwa.
Mutane ne, watakila a cikin sojojinsa ne, ko kuma a cikin waɗansu mutanen 'yan wanda suke, domin yadda aka yi wannan abin bai zai fice waɗanda suke gadin palais ba.
Domin ya za a yi, domin ba a fadarsa aka kashe shi ba, a gidansa ne.
A gidansa ne aka je aka bindige shi, aka ji wa matansa rauni, yanzu haka tana hannun tsakanin mutuwa da rai.
Adamu, shi sa Adamu nake so a saka wannan bidiyon da aka harbe wannan
wato shugaban. She kuma ya saka cewa, ya nuna cewa Da juyin mulki aka yi, da wannan prime minister ɗin bai zai zo yi magana ba, don shi ma kama shi za su yi, je su rufe. To amma kaga prime minister ne ya yi jawabi. To kaga yana cikin abubuwan da dole mu samu bambanci mu mutane, abin da aka yi bai yi kyau ba.
Haka ne.
Amma gwamnatin prime minister har yanzu dai ban samu labarin cewa shi ma an saka shi a gefe ba.
bidiyon juyin mulki, bidiyon kisan
Yanzu she mu jira abin da nan da kwanaki kaɗan za a samu labari.
Ga wannan bidiyon da muke gani yanzu hakan nan.
Abu ne da aka shirya shi a cikin gida.
Allez, c'est pas ti zanmi. Zanman m panse ke. Zanman. Allez, c'est pas
Da abin da muke gaya wa al'umma, wannan ba juyin mulki ba ne. Wato ana kiran shi
'yan bindiga ne kawai suka kama shugaba.
Kuma mutanen da suke gadin palais ne.
To ya za a ce shugaba ma an kama masa?
Domin in ba mutanen suke gadin palais ba, ba za a samu waɗansu soja ba za su zo hakan nan kamar yadda aka yi wannan abin a samu har a cimma mai ƙasa ba. Da an yi mugun kisa a wajen ɗin. To kaga waɗannan mutanen da suke kusa da shi, su suka aikata wannan abin, su suka san yanzu in hukuma ta kama su, za a ji a bakin su, su waye a bayan su, menene
Ummul aba'isan.
Ummul aba'isan wannan mugun aikin da suka yi. Amma coup d'État ba a zo kan coup d'État ba. Don aka yi coup d'État, she an cire wannan prime minister ɗin. A nan ne za mu san cewa a ce ga gouvernement de transition. A lokacin she mu san cewa an yi.
Domin har ila yau da prime minister shi ne mai tafiyar wannan ƙasa Yadda ainihin dokar wato Haiti ta
da al'amari. Kuma sojoji sun kankange duk waɗansu waje stratégique. To ana jira a ga kan gobe da jibin nan a ga wani haske za su kawo mana.
Madalla. Alhaji Abubakar, abu ne nan?
To wannan abin da suka yi nan bai yi daidai ba, amma yana daga cikin irin yadda ake tafiyar da wato mulki a kan ƙasashenmu na Afirka. Domin wannan abin da ya faru a ƙasan Haiti nan, ka duba ƙasan da dai mulkin Turawa da su Turawa ne suke irin wannan abin ba za a yi shi ba.
Da ƙyar.
Duk juyin mulkin da za ku ji ana yi, ba za ku taɓa ji an yi juyin mulki a ƙasan Turawa ba. Ba taɓa yi wani bature juyin mulki kuma hakan nan ba. Ga ƙasan abin nan Belarus nan, ba irin yadda za su yi, kaga duk abin da Turawa za su ɗauki masa mataki, Rasha na kare shi. To ya kasance, to menene ya saka baƙaƙe ne za su zama har ila yau ba za a taɓa ba su da wani kariya in ba dai kariyan Allah nan ba yake da shi?
Wannan na nunawa kamar Alhaji Dalatu Adamu, domin idan ka duba ƙasar Haiti, ƙasa ce wacce gaskiya babu tsaro sam-sam, domin ƙasa ce wacce ake amfani da miyagun ƙwayoyi da miyagun bindigogi suke kai kawo a wannan ƙasar. To yana daga cikin wato ummul aba'isa matsalar tsaro, domin shugaban ƙasar shi kansa ka gani abin da
Wannan kuma kaga kisan da aka yi masa ma ba a cikin falin gwamnati.
Ba cikin falin, ba a gidansa.
A gidansa na kanshi.
To ya aka yi ma shugaban ƙasa ya yi da gidansa ba tare da an yi
kariya ba? To madalla, shi ne abin da babban tambayan da yake ciki ne, domin in dai shugaban ƙasa yana nan, an san shugaban ƙasa ne. Wannan tsaron da yake da shi da kariyan da yake da shi a cikin gidan da yake na mulki
daban ne da a fadarsa ko?
Daban ne. Ai da wannan ɗin lokacin da ya tashi zuwa gidan shi, wannan tsaron da ake masa a gidan mulki dole shi ne za a bi da shi gidan shi. Akwai wanda suke kula da palais, akwai dole kuma haka za a kula da yadda ake
kula. Wato alal misali gidan shi zai kasance kamar kilomita ko 1 kafin a zo gidan.
Ko ya fi haka ma wani ko bai kai haka Tsaro zai kasance A zo gidan.
ba. Wato tsaro zai kasance kilomita 1. kafin a zo wannan gidan.
To kaga da yadda aka yi wannan ɗin, ka duba ai waɗanda suka zo ɗin, kamar lokacin da kake gani ko a cikin wannan bidiyon ɗin kana gani kamar ba masu tsaro ne ai.
Gashi nan ba kowa.
Ba kowa kake gani, kamar dai shi kaɗai ne a gidan shi, ko ɗan gardin na irin wanda za ka ga ko 'Yan masu hannunmu da shuna nan suke sa gardi a bakin ƙofa sukan saka. To na shi kaga wannan ko ɗan gardi ma baka gani ba, in ba dai wataƙila wanda suka zo yin wannan aikin ɗin sun fara matse ɗan gardi ɗin kenan daga gefe kafin wa'annan bidiyon ɗin ya fito ba. Shi ne saka wannan wato babban abin da ya dace ma a yi mana mu baƙaƙe da ƙasan Afirka gabaki ɗaya da sauransu. Maganan tsaron nan shi ne babban abin da ya dace a yi. Ka duba in dai shugaban ƙasa an zo an yi masa wannan kisan gilla hakan nan, wane ne yanzu nan zai fiye mai wannan ne? Wane ne wanda ya dace a ce tsaro na kan shi sosai, an zo an yi masa wannan abin? A sai ya zama cewa kowa yanzu nan sai a kashe shi kamar dai kaza ne a tankun fada. Wannan abin da ya dace dai a yi, su Turawan mallaka har ila yau, surtout kamar ƙasan Faransa nan, in ba dai su kansu sun canja launi ba, kuma canja launi ɗin ba su ne za su yi ba, wannan sai dai sabuwar génération nan sun ɗauki matakai a kai, da cewa a kulli yaumi abin da ya dace na tsaron ƙasa da yin waɗansu abin da ya dace mu yi wa kanmu, in ba a wannan ɗin aka tafi ba, al'amarin nan ba zai taɓa gyaruwa ba ko za ku.
Madalla Danjuma, zan dawo ba ƙarshen magana domin nake ga za mu ɗauki mutum ɗaya ko biyu na kawo ƙarshen wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu. Ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina yi muku barka da warhaka. Sunana Aliyu Yunusa daga Kaduna.
To, nake ga dai a nan za mu karkare wannan zauren. Adamu Dalhatu.
A gaskiya.
To, maganar demokrasiya, gara a yi demokrasiyan gaskiya, domin har in ba a yi demokrasiyan gaskiya Afirka ba, wannan lamarin ɗin kan babu gyara a ciki. Domin in dai an nuna demokrasiya yana nan, wato a nuna kamar fanni-fanni, a ce fannin Turawa daban, a'a fanni, in dai za a ba shi wato ma'ana na demokrasiya ya kasance iri ɗaya ne da za a yi shi ko ta ina.
Alhaji Abubakar ya ce har yanzu ƙasashen baƙaƙen fata, domin Haiti ma ƙasar baƙaƙen fata ne, ba mu fahimci ainihin demokradiyya ba. Alhaji Abubakar, magana ta ƙarƙashin a gurguje.
Don fahimta, ba mu fahimce ta ba, kuma ba mu karance ta sosai ba.
Yawwa.
Dole ne mu yi, in muna so mu amfani ita wannan abin da ake kira demokrasiya, dole ne mu fara tafiyar da ita, mu fara tafiya kamar yadda yanayin mu take. A lokacin ana tafiya ana karantanta, domin rana tsaka gagau muka shigo wannan al'amarin da ake kira demokrasiya. Amma a cikin ƙasashen Afirka kana ganin kamar wanda suka amfani da harshen Ingilishi sun riga mu sun fara amfani da ita.
Madalla.
Shi yasa kaga in suna zaɓen su, zaɓen su bai kawo irin tashin da ake samu a sashen mu ba.
tangarɗa da ake samu
To dole ne mu yi haƙuri. Ina roƙon al'ummarmu.
Juyin mulki ba
Juyin mulki ba shine mafita ba. Ya zamana cewa dai da demokrasiyan da mun so mu tafiyar da ita dai yadda wataran masu zuwa za su fahimce ta, za su tafiyar da ita kamar yadda waɗannan manyan ƙasashen suke. Domin in muna ɗaukar misali da manyan ƙasashe, su kansu kafin su zo wannan matsayin wajen shekara 100 ko 100 da wani abu kenan. To kaga, wato dole ne mu zauna mu ci gaba da karantan me ke da demokrasiya, menene zamantakewa, yaya ni ba na mu, to sai mu tafiyar da ita hakan nan domin a samu ƙasashen mu su haɓaka, kuma manyan mu su soma rage dépendance ɗinsu da manyan ƙasashen.
yanayin Madalla, mun kawo ƙarshen wannan zauren, jama'a masu kallon mu da sauraro, saboda ƙarfe, zan ce ƙarfe 6 da minti 1. Yauwa, wannan shine a agogon Adamu Dalhatu ma ƙarfe 6 daidai. Wannan shine. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren. Ina gode shi, na gode muku saboda ainihin ƙoƙarin da kuka yi na zama domin wato kallon wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu a wannan tasha kuma ita ma mai tarin albarka, wato tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Haka kuma nake gode ma Adamu Sado wanda shine injiniya na wannan shirin. Mun gabatar da wannan shirin na ƙarƙashin kulawan babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado na shirin shi na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya a gidajen ku, sai kuma gobe da wani sabon batun idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.